A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya himmati shaƙidiri lana bi hazal madari wal ta dafi bi nazaratin tati lana bi zafari. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da shiga wannan lokaci, barkanmu da yammacin Litinin. Iyaye na mata, yau zan bayar da wannan surin saboda ku. Akwai namijin da zaka ga yana da mata, kuma duk abin da macen nan take yake buƙata tana mishi, amma kuma zuciyar shi tana hangen na waje. Yanda ake hana miji zina, ba wai hana shi tsayawa da mace ba, zina. Eh, mace tana tashi da daddare sanda mai gida ya yi bacci. Eh, sanda ya yi bacci za ki tashi tsaye a kansa, za ki karanta Fatiha. Wajen iyaka na abidu, ƙafa ɗaya za ki karanta Fatiha, amma in kika zo iyaka na abidu sai kin maimaita iyaka na abidun nan sau 313. In kika maimaita shi sau 313, sai ki ambaci sunan shi, ki ce Allah, yanda na maimaita abun nan, Allah kar ka maimaita mun ganin ranar da wata za ta sadu da mijina. Za ki iya yin addu'a, Allah, yanda ka ɗauke wa Annabi Yusuf sha'awar Zulaihat, Allah ka ɗauke wa mijina sha'awar kowane wata ƴa mace. Shi kenan, ki yau, ki gobe, ki jibi. Aikin yana da samtsi, a jere ake so a yi shi, amma ana so ki yi tsaye a kan mutum ne yana kwance, kina tsaye a kan shi. Wallahi in dai zina ce, albarkacin Manzon Allah mijinki ba zai aikata wannan abun ba. Yan uwa, ci gaba da bibiyar matar ɗinmu YouTube, Instagram, Facebook, insha Allah. Za a saurari sauran karatuttukan mu. Naku ne mai asirin buzaye. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Asiri a gidan malamai.